Tuni dai wato Aliko Dangote ya ambaci cewa a cikin dukiyar shi kaso 100 zai ware kaso 30 domin raba al'umma da kuma yin ayyukan da su amfani al'umma. Sa'an nan kuma kamar yadda aka wannan labari ta fanni daban-daban suka bayyana cewa mun amince da sadakar da kaso 1/3 na dukiyar mahaifinmu, in ji iyalan Dangote. Wato attajirin Afirka Aliko Dangote, Halima Dangote ta bayyana cewa iyalansu sun amince da shirin ware kaso 1/3 na dukiyar mahaifinsu domin ayyuka da kuma jin ƙai na al'umma. Halima Dangote, wato ɗiya ta Dangote, ta bayyana cewa haka ne ya yi wata hira da wato Bloomberg inda ta ce matakin na ɗaya daga cikin shirin gadon dukiyar Aliko Dangote, kamar yadda Dokin Ƙarfe ta rawaito. A halin yanzu dai an ƙiyasta dukiyar Aliko Dangote da biliyoyin kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa, wanda za mu iya bayyana cewa lissafin ya wuce hankalinmu. Duk da dai kuɗaɗen za su irgu, amma dai yanzu ba ta su muke ba. Shin ya kuke ganin cewa wannan rabo zai yi? Shin wannan taimako da za a yi zai iso zuwa wajen talakawa ko kuma dai zai tsaya a hannun masu da shuni? Mafi akasari ga duk wanda ke son taimako a cikin Afirka ko kuma dai a cikin Najeriya, mafi akasari taimakon bai fiye zuwa bakin talakawa wanda ake buƙata ba. Yakan iya ƙarewa ne a hannun waɗanda aka bawa domin su ba talakawan su amfana. Su ma sukan ɗiba wannan abu domin su amfana kansu, suna ganin cewa su ma bai kamata a bar su a baya ba. Ya kuke ganin wannan abu zai kasance? Shin wannan taimako zai iso zuwa hannun mutane ko kuma akasin haka? Amma dai tabbas abin da Aliko Dangote ya yi abu ne wanda mu iya bayyana cewa inda ake cikin wannan hali na rayuwa, tabbas taimakon zai amfani mutane sosai ba ɗan kaɗan ba. Kuma sannan mutane za su ji daɗin wannan taimako idan har an yi shi yadda ya kamata. Sa'an nan kuma taimakon ya zo zuwa hannun mabuƙata da kuma wanda suke buƙatar wannan taimako. Domin a halin yanzu tabbas ana fama da rayuwa mai matuƙar wahala a Najeriya. Rayuwa mai tsanani, kuma sannan rayuwar da take buƙatar agaji daga manyan masu kuɗi irin su Aliko Dangote da sauran manya-manyan masu kuɗi a cikin Najeriya gaba ɗaya.